Boarding kashi na 22. Ya kawo miki wai suruka. Mami ta ɗago kai ta ce, "Mama, lafiya?" Taso ki je ki ga ƙafurar da ɗanki ya kwaso na ce. Tashi mami ta yi ta bi bayan Inno suka sako ƙasa. Daidai Mufida na yanka lemu. Kin ganta nan shaiɗanin ɗanki mai baƙar zuciya shi ne ya kawo ta. Kallon ta kawai mami ke yi, sai da Yazid ya mata alama da ta ajiye lemun tukun ta ajiye. Mami, ina wuni, ya gida? Lafiya mami ta ce ta kau da kai. Inno ta kalli Yazid ta ce, "Yazid, ka yi asara. Wannan ita ce matar da za ka aura? Kusan sa'ar uwarka? Shege, ashe duk faɗin ranka ba ka san menene ya dace da rayuwarka ba. Ka je ka samo mai jini a jikin irin su Halimatu, shine ka kawo wannan ƙatuwar. To wallahi ka rabu da ita ko na kira na Ahmadi na ce ka kawo ƙafura ita ce matarka." Tunda ta fara magana Mufida da Yazid ke kallon ta. A tare Mufida ta kwashe da dariya. Yazid kuma ya ja ƙaramin tsaki. Kin ma ubanki dariya, Inno ta faɗa tana nuna Mufida. Shegiya mai sufar 'yan huta. Kai kuma kama uwarka saƙare kawai. Daga haka ta bar wajen nan tana ƙara kawo ta. Kar na kawo ta gidan nan, ka gani sharri zan ma wajen Hamadi. Tashi mami ta yi ita ma ranta a ɓace ta ce, "Idan ka maida ta ka zo ka same ni." Ba ta jira amsar shi ba ta yi sama. Taso mu je, Yazid ya faɗa cikin murya jin haushi. Tashi ta yi cikin ranta tana sun raba ni da shi ban samu abin da nake so ba. Wayyo ni Mufida, na san ba ni da wata mafita kuma. Kwafa ta yi tunowa da wani abu da ta yi a ranta. A fili cewa ta yi, "Honey, kada ka damu, ban ji haushi ba. Ka san ana samun tsofaffi haka." Kallon ta Yazid ya ce, "Na san ba za ki ji haushi ba daman. Amma dole mu rabu don wallahi tsohuwan nan ta fi yanda kike tunani. Yanzun nan sai ta haɗa ni da Abbana. Mu rabu fa ka ce?" Eh mana. Haɗiye miyau ta yi da ƙyar. A ranta ta ce, "Wallahi yanzu zan nuna maka ba za ka iya rabuwa da ni ba." Ihu ta ƙwalla da ƙarfi, "Wayyo honey, na taka wa ƙafana." Juyawa Yazid ya ƙaraso wajenta. Muga ƙafan? Ba zan iya nuna maka ba. Ɗaukanta Yazid ya yi cak, ya yi hanyar part ɗin shi da ita. Murmushin nasara Mufida ta yi tana murna cikin ranta. Ciki ya shiga da ita ya sauke ta kan makeken gadon da ke tsakiyar ɗakin shi. Muga ƙafar Yazid, ya faɗa fuska ba yabo ba fallasa. Nuna mishi ta yi yana dubawa tana wani wash. Ka yi a hankali honey, akwai zafi ba? Ni ban ga komai a nan ba. Maybe ciki ya shiga idan kana taɓawa zai zafi wajen ke mu. Bari na kawo miki magani ki shafa ko? Ok honey, ni ma dama haka zan ce maka yanzu. Fita yayi bai tsaya sauraron ta ba. Yana fita Mufida ta jawo handbag ɗinta. Wani kwalban turare ta ciro ta shafa a jikinta da sauri. Ta maida tana murmushi. Shiga yayi ba kowa falon. Don haka ya haura sama ɗakin mami. Ya wuce nan ma ba sa nan. Wucewa ya part ɗin Abba a can ya same su. Mami na chat a wayarta. Inno na waya. Da alama dai Lima suke waya. Ji ne tana cewa, "Ai wallahi Halimatu ni ce na kore su. Yarinyar nan yanayin ƙafurai a gare ta. Har wani gashi ta kawo ta saka kamar diyar bokaye." Dariya Lima ta yi daga ɓangarenta ta ce, "Inno, kin yi daidai tun da na ga baki so yarinyar ba. Bana son mu haɗu ma da ita. Ke Halimatu ai cewa ne zan haɗa shi da uban shi da ubanku shine ya mayar da ita. Yarinyar ta yi sa'ar uwarku fa, daga gani 'yar barori ce." Dariya Halima ta ce, "Inno ki bari haka, kina ta sani dariya. To Halimatu, yaushe za ki dawo ne?" Inno, saura 8 months na dawo. Gaba ɗaya ma kenan. Wata 8 Inno? Aradu ya yi yawa. Ni da nake so ki dawo da wuri gidan nan ba daɗi. Wannan mai baƙin halin babu abin da ya iya sai tsaki da faɗin rai. To inna, ki ƙara haƙuri zuwa nan da wata 2 zan zo hutu. Ai gara haka Halimatu don idan baki gidan kamar duhu ne. To Inno, bye. Ai ke ce bye ɗin, me kika ce ko ke ma na Fara zagin ki ne irin na ɗan uwanki? A'a Inno ta wace ina nufin sai anjima ne. To Halima, ki ce ina gaida Nafisa, kuma ki ce mata iyayenta sun zo jiya sun gaida ni har da Naziru yaron albarka. Zan gaya mata Inno. Ketlima ta kashe wayanta. Sanin idan ta biye mata kakarta ba za su kashe ba. Taɓe baki ya zauna kusa da Mami. Inno ita ma kau da kai tayi ta ce, mai baƙin ciki shine a taɓe, shi yakan mutu ran shi a ɓace. Ko kallon ta bai ba ya ce, Mami gani. Wannan yarinyar a ina take? Mami a Malale gidansu yake. Menene haɗinka da ita? Yau ke ma Fatima macen da yake so ya aura kenan. Inno ta faɗa kallon ta ya ja saki. Kama ubanka saki. Saki kawai, sakare. Mami ta ce yanzu ina yarinyar? Mami na kai ta ta shiga mota ta koma. Tashi ka tafi to. Ke yanzu Fatima haka ya kamata ki mai? Jan kunnen shi ya kamata ki yi domin gobe kada ya kawo wacce ta fi ta maguzanci. Mama kin mai faɗa ba zai ƙara ba. Kwa ji da shi Inno ta faɗa. Ɗakin Mami ya shiga ya ɗauko wani cream da take shafawa a ƙafa. Sakkowa ya daidai sanda Inno ita ma ta sauko. Yazidu kuɗi za ka bani ne na je kasuwa? Na san idan na je ka kai ni ba zuwa kai ba. Kin ga Inno, ni ban fita da kuɗi ba, to mu je ka bani. Ki bari zan kawo miki ciki. Yazid ɗan albarka mu dai je ka bani. Inno please leave me. Yanzu mai za ka yi da wannan hannunkan? Shafa zan yi Yazid ya faɗa rai a ɓace. Mu je na taya ka shafawa domin lokacin da ubanka na ƙarami ni ce ke shafa mai. Ba na buƙata Yazid ya faɗa ya bar wajen. Bin shi ta yi a baya tana faɗin ba na buƙata, ba ni in shafa mashi kuma ya ce ba na buƙata. Ba na buƙata Yazid ya faɗa ya bar wajen. Bin shi ta yi a baya tana faɗin ko dai wani abun ka ɓoye wanda ba ka son na gani. Yana zuwa ya tura ƙofar da ƙarfi ya sa kiɗi. Ɗan iska mai baƙar zuciya. Ka ga fari amma zuciyarka baƙa ga ka fari mai kama da samudawa kawai. An yi kyan banza kuma wallahi Ahmad zai dawo komai kamun a kunna shi sai na faɗa mai. Ka fito ka bani kuɗin kuma. Daga haka ta yi ciki gida tana faɗa. Zama ya kusa da ita ya ce gashi ki shafa. Please help me honey ban iya ɗaga ƙafan. Buɗe cream ɗin yayi ya fara shafa mata ƙafan dan shi bai ga wani wajen ciwo ba. Wani ash ta fara yi honey a hankali please. Wash ta faɗa da ƙarfi. Ta faɗo kan ƙirjin shi. Wani abu Yazid ya ji ya ziyarci ɓangaren guda. Turaren da ke jikinta duk ya daburbuza shi. Lokaci ɗaya ya ji wani feeling ya tasan mai. Ah honey a hankali don Allah. Lumshe ido ya yi. Hannun shi ta jawo kan ƙirjinta. Honey taɓa ka ji yanda son ka ke ƙara bijiro min cikin zuciyata. Ka ga sanadin zuwa na gidanku har ciwo na ji, amma shine kake maganar mu rabu. Gashi kakarka ba ta amince da ni ba. Don Allah ka so ni muyi aure honey. Idan na rasa ka ba zan iya ci gaba da rayuwa ba a doron ƙasa ba. Kana so na? Ta kalli idon shi har ya kaɗa. Lumshe ido Yazid yayi ya ce bai ce kome ba. Ganin hakan ya sa Mufida ta ce bari na ji ko zuciyarka na harbawa kamar yadda tawa take yi. Botarar rigar shi ta shiga ta ɓalle hannunta ta sa ciki ta ce oh my God honey, gabanka faɗuwa yake yi? Kenan kai ma kana so na? Wani turaren ne, wani irin turare ne wannan Yazid ya tambaye ta cikin rashin kuzari. Honey ina maka maganar serious kana maganar turare? Kai ne ka ji shi yanzu amma ni daga gida na saka. Yazid ya ce Mufida kuwa gashi ƙirjin ta fara wani tashi. Honey yana so irin wannan. Hugging ɗin da ta yi da ƙarfi yana shaƙan turaren da ta saka. Menene haka kake yi kuma? Bakin shi ya ce wayyo yarinyar nan. Sumba kawai ya fara yi mata. Ai kuwa nan da nan ta kama tana mai. Yazid duk ya daburce. Ɗaukan ta ya ɗaura kan bed a tare suke saukan ma juna numfashi. Mufida dai sai shafe-shafe take. Habba! Nan take ya fara fita cikin hayyacinsa. Ganin haka Mufida ta cire duk abin da ya shafi ɗan kamfanta. Ya Allah ka shiryar da zuciyarmu. Ya Allah ka raba 'ya'yanmu maza da ƙannenmu maza da mazajenmu daga sharrin matan zamani.
Wa'inda shaiɗan ya riga ya musu fitsari a kai. Ganin 'yan fulaninta a waje ba ƙaramin ƙara ɗaga mishi hankali ta yi ba. Bakin shi ya kai ya fara shan su kamar mai shan madara. Gaba ɗaya ko ina ya shige ta. Shi ko ina ko wandon shi ma bai sani ba. Ya jefar da shi. Ganin an ɗau lokaci ta fara tsoro, wannan wani irin namiji ne like RG. Na yi release sau biyu bayi da alamar ya shige ni. Zame jikinta ta yi ɗan zuwa yanzu ta gaji. Mirginowa yayi zai kamo ta, ta tashi da sauri ta sauka kan bed ɗin. Marar shi ya riƙe yana juyi, daga bisani wani bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Wani waje ne cikin school ɗin da aka ƙayyata shi da ado. Shuke-shuke da sauransu, student ɗin suka je can suka huta. Suna zaune suna hira suna dariya. Lema ke ba su labarin hirarsu da Inno. Dariya Kausar ke yi kamar cikinta zai ciwo. Yayin da Fina sai dai ta taɓe baki ta juyar da kai. Kausar ce ta ce shi ma banda abin da Yazid mai zai da babban mace. Ko dai ma kishin Inno take ta ce yarinyar 'yar barori ce. Kai da wuya Inno kiga ta kushe abu, Lima ta faɗa. Kausar ta ce ai jiya Yusuf ya turo min pic ɗinta. Ya ce budurwan Yazid ce but ban yi download ɗin shi ba. Bari na duba yanzu. Wayanta ta jawo ta kunna data. Pic ɗin ne ta buɗe. Gani kawai ne ta kwashe da dariya har tana ƙoƙarin faɗuwa. Mu gani, Lima ta ce. Mu gani, tana amsan phone ɗin. Dariya ita ma ta kwashe da shi har da kwalarta. Juyawa ta yi tana nuna ma Fina. Tana gani ta juyar da kai tana kumshe dariyarta. Lallai Lima dole Inno ta kore su. Yanda brother ɗinki ke da kyau da aji ga ƙwarjini amma ya rasa wacce zai bi. Ya rasa wanda take burge shi sai wannan, tana dariya ta ƙarasa maganar. Ke dai bari Kausar, sai ka je wanda asiri ya kama sai ka ce wanda asiri ya kama shi. Ai wallahi Inno ta mun daidai, gara ma da ta zo. Halima ko da Inno ba ta zo ba, bana jin Mami za ta iya barin shi ya auri wannan macen. Wallahi Kausar ko ni da ke mace ba ta burge ni ba ballantana shi namiji. A gaskiya ko ni ba ta min ba. Kalle ta fa kamar mata maza ɗin nan. Bestie kin yi shiru, Lima ta faɗa tana kallon Fina. To ai zancen bai shafe ni ba Lima. Amma kya ce wani abu ai. Na ce me zance bayan ra'ayin shi ne? Hakan idan yarinyar za ta iya jure girman kanshi da isa, menene a ciki? Wannan ba yarinya ba ce Fina. Za ta kai 34 years fa. To Kausar, ni me nawa kuma 70 years take. Ai Yazid brother ɗinki ne. Ke ma Fina ya kamata ki karɓi number ɗin shi ki ba shi shawara ya rabu da ita. Misu Kausar duk abin da ba zai yiwu ba shi kike misaltawa. Tunda yana son ta to ko menene banda ido kawai ku kalle shi. Ba gara ma a mishi aure ba ko ya rage faɗin rai? Da saurin Lima ta ce wai talle na ma hudi goyi. Kina ƙatuwar mace kice gara ma a mishi aure. Wannan ai sai ta lalata min bro ko kuma shi ya lalata. Da sauri Kausar ta ce ke Fina, ba ki san irin matan nan ba yanzu. Sai kiga ta ɗora shi a kan hanyar da bata dace ba. A'a, a buɗe yake, eh fa ban sani ba. Ku da kuka sani ai sai ku hana shi aurenta tunda ku ne kuka zaɓa mai ita. Daga haka Fina ta tashi. Idan kun gama zancen banzar kwa zo ku same ni a ɗaki. Ci gaba su Lima suka yi da hirarsu suna ƙara kallon picture ɗin Mufida suna dariya. Kiran wayar shi da ake yi shi ya sa ya tashe shi daga baccin da ya ɗauke shi mai nauyi. Buɗe ido ya hankali ya jawo wayarsa ya sa a kunne. Hello kai Yazid, bana son wulakanci fa. Tun yaushe nake kiran wayarka ka ƙi ka ɗauka? Sorry friend, sorry for what? Ka san dole zan zo na taya ka murna dacewa da kai. Amince ka auri Mufida shine kake ɗagawa. Shiru Yazid yayi bai ce kome ba. Ya kai shiru ina ta ma magana ɗan rainin wayo. Ko ba ka son na yi celebrating before ɗaurin aure? Yazid ya ce wai kai me kake haka ne? Ina fa hanyar gidanku. Da Yazid ya ce wai kai me kake haka? Ina fa hanyar gidanku. Da sauri Yazid ya kalli gefen shi. Mufida ce kwance tana bacci. Hankalinta kwance. Yusuf gidanmu kuma? Eh, ko ba ka son na zo na taya ka murna ne? No, na gaji ne kamar ya gaji kana magana kamar wanda ya yi shaye-shaye. Oh God! Yusuf bana gida ne, Inno ne kawai, Inno ne Na kai kasuwa ta gama siyayya. Shine yanzu wai sai na kai ta gidan aminiyarta. Baka ga gida kake nufi ba? Ba ka gida kake nufi Yazid? Eh mana, ba ka ji me na ce? Ba ka ji me na faɗa ne? Ok, bari na ƙarasa na gaida mami. In ya so sai na jira ka. Mami ba ta gida fa, ta je gidan matar uncle ɗina. Kash, na so na ji yanda aka yi ba ta gida kuma wayyo. Da amma bani labarin yanzu. Yusuf, kaina ciwo yake, bari anjima ka zo mana. Ciwon kai kamar ba doctor ba. Doctor baya ciwon kai ne? Ban ce ba, kawai dai ina ganin kamar ciwon kan ne na kwanaki ya dawo. Yanayin ka ya nuna hakan. Misu Yazid ya ja tsaki ya kashe wayarsa. Sanin halin abokin shi da tambaya har sai ya iya gano matsalar shi. Juyawa ya ƙara kallonta take abin da ya shiga tsakaninsu ya faɗo mishi. Dama yarinyar nan 'yar iska ce? Tambayar zuciyar shi yake don duk abin da ta mishi ya dawo kan shi. Tabbas daga baya ta saka turare. Inna lillahi, abin da ban taɓa aikatawa da farko ba sai yanzu da nake da hankalina. Dafe kanshi ya ce zina da wacce ba muharramarta ba, a'uzubillahi. Juyawa ya daka mata, ya ɗaka mata duka. A firgice ta tashi zaune. Ƙofa ya nuna mata alamar ta fita. Don Allah wani kai haƙuri. Sharrin shaiɗan ne. Sawa ya buga mata da ƙarfi. Tashi ki fita na ce. Ai ke ce babbar shaiɗaniyar. Ganin ba alamar wasa a face a fuskan shi ya sa ta haɗa kayanta ta yi hanyar fita.